Shin menene asalin rikicin Iran da ƙasar Amurka? Menene alaƙar rikicin da sauran ƙasashen duniya ko kuma ƙasashen Gabas ta Tsakiya? Sannan tsawon wane lokaci aka ɗauka ana gabatar da wannan rikici a tsakaninsu? Rikicin ya samo asali ne tun a shekarar 1979, wato kimanin shekaru 43 da suka wuce, wanda asalin abin shine juyin juya halin Iran wanda aka gabatar a wannan shekara ta 1979, inda a shekarar 1979 aka kifar da gwamnatin Muhammad Shah wanda ƙasar Amurka ke marawa baya, sannan aka kafa Jamhuriyar Musulunci ƙarƙashin jagorancin Khomeini. Bayan haka ne aka kai hari ofishin jakadancin Amurka da ke Tehran, sannan aka riƙe jami'an Amurka a matsayin fursunoni na watanni 444. Wannan lamari ya lalata dangantakar da ke tsakanin ƙasar Iran da Amurka sosai, inda ya kawo tasgaro ko kuma saɓani na rashin fahimta tsakanin ƙasashen biyu. Dalili na biyu na wannan rikici, za mu iya cewa dalilin shirin mallakar nukiliya wanda ƙasar Iran take yi, inda ƙasar Amurka take zargin Iran da ƙoƙarin ƙera makamin nukiliya. Iran kuwa ta ce shirin nata na zaman lafiya ne, ma'ana tana yi ne domin ta kare kanta ko kuma ta samar wa kanta wutar lantarki don bincike. A shekara ta 2012 an cimma yarjejeniyar JCPOA, amma a shekara ta 2018 Amurka ta janye daga wannan yarjejeniya, inda ta sake ƙaƙabawa Iran takunkumi mai tsauri akan wannan yunƙuri nata na mallakar makamin nukiliya. Wannan takunkumi da ƙasar Amurka ta ƙaƙabawa Iran ya shafi tsatsauran mataki akan bankunansu, man fetur da kuma kasuwanci, inda ƙasar Iran take kallon haka a matsayin yaƙi na tattalin arziki. Daga wannan za mu iya cewa rikicin Gabas ta Tsakiya yana daga cikin abin da ke ƙara zuzuta wutar rikici tsakanin ƙasar Amurka da Iran, inda ƙasar Iran take goyon bayan wasu ƙungiyoyi, musamman ƙungiyar Hezbollah wacce take ƙasar Lebanon da kuma ƙungiyar Hamas wacce take ta Falasɗinu ce. Amurka da ƙawayenta, musamman Isra'ila, suna kallon wannan goyon baya a matsayin barazana gare su. Daga cikin dalilin da ya ƙara zuzuta wutar yaƙi a tsakaninsu akwai kisan da aka yi wa Janar Qasim Soleimani a shekara ta 2020. A watan Janairu na shekara ta 2020, Amurka ta kashe babban kwamandan Iran, wato Qasim Soleimani, a harin jirgin sama mara matuƙi a Iraƙi. Iran ta mayar da martani da harba makamai kan sansanonin Amurka. Wannan ya ƙara tsananta rikicin yaƙi a tsakaninsu. Bayan wannan, Iran da Amurka suna fafatawa ne akan iko da tasiri a Gabas ta Tsakiya, musamman ƙasashe irin su Iraƙi, Siriya da Lebanon, wanda nasara ga kowace ƙasa a wannan mataki tamkar nuna ƙarfi ne da kuma nasara ga wannan ƙasa. Waɗannan suna daga cikin wasu dalilai wanda suka assasa ainihin rikici tsakanin ƙasar Amurka da Iraƙi, sannan kuma har ila yau suke ƙara zuzuta wutar yaƙi ko rikici a tsakaninsu.